Dace a kyautata rubutu saboda ya sauwaƙe wurin karantawa. Wanda yake ce, "Assalam malam, na yi mafalkin ana bani umarni da yin aswaki da iccen dogon yaro ɗanye kuma." Ya ce ba shi da aure, yana aikin gwamnati a nan jihar Sokoto, ina neman fatawa.
To shi asawaki wajen malaman fasara mafalki na cikin mafalkayan da suke da fasarari da yawa, waɗanda kuma duka suna komawa ga haliya shi wanda ya mafalkin. Wani lokaci in wani kilan malami ne ko kuma dattijo wanda ake gani a salaha ta bayyana, idan mafalki yana asawaki ya nuna cewa wannan zai tsayu ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai kasance yana kyautatawa zuwa ga 'yan uwan shi.
Haka.
To idan kuma an ka gani wanda yake shi kuma akasin haka nan, shi kuma ana mai umarni ne in ya gani an umarce shi ko kuma ya ga yana yi, ana mai umarni ne ga ya kyautata zuwa ga 'yan uwan shi, domin su hauru wajen malaman fassara mafalki wani lokaci suna nuna tsaran mutum, ma'ana waɗanda aka haife su lokaci guda. Wani lokaci suna nuna 'yan uwan uba da 'yan uwan uwa waɗanda suke gehen mahaifiya da gehen mahaifi. To idan an ka ga ana yin asawakin, in mutumin nan yana da matsala da ɗaya daga cikin waɗannan, kilan bai kyautatawa ga 'yan uwan shi, to ana so ya kyautata ne domin shi asawaki ga hauru yana nuna tsaftace su, kamar wadda hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa asiwaku mutahharatun lil fammi wa mardatun lirabbi. Wato shi asawaki yana tsalkake bakin mutum kuma yana kawo soyayya Ubangiji ga mutum in yana yi.
Haka.
Domin sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka in shi ya san yana da matsala da gehen 'yan uwan shi, kilan 'yan uwa na gehen uba ko na gehen uwa, to ana umurta ta ne ya gyara.
Na'am. To. Algafarta malam, wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, dan Allah malam, ni saurayi ne, ina zaune a Sokoto, bana aikin gwamnati amma ina sana'a. Na yi mafalkin na auri mahaukaciya, amma ba hauka ta yadda zani ba. Dan Allah malam, me fassarar mafarki na?"
To shi kan arziki zai samu mai yawa.
Na'am.
Lallai zai samu arziki ga kasuwancin nan mai yawa, Allah ya yarda.
Allah kyauta. Wanda yake cewa wani bawan Allah ne mafalkin gani na yi kuɗi sosai har ta kai ga kuɗin sun yi min yawa. Bana maganin ƙarshen su. Hakan yasa na fara kuka ina cewa ya zan yi da wannan dukiya ta yi min yawa. Tunanina da nake yi tare da su suna cewa na gode wa Allah, wani na can yana nema bai samu ba, kuma a zahirance ni ba mai kuɗin ba ne ba.
To shi kan gaskiya ya dai lazimci la haula wala quwwata illa billah.
Na'am.
Shi abin da ya kamata ya lazimci.
Na'am. To, wannan yake cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatar kana lafiya. Ni matar aure ce, ina da yara huɗu duka maza. Ina yawan mafalkin gobara a gidan da muke a nan Sokoto, ko kuma fis ɗin gidan ya kama da wuta. Wata rana kuma na yi mafalkin gidanmu na Legas mun yi gobara, amma gidan haya ne. Tun ina budurwa na zauna a gidan, amma yanzu ina aure a Sokoto." Ka ji bayanin
In wuta ta kama ga gida, za a lura da ita in hayaki ne, in kuma wuta ce mai halshe. In an gane ta ta haɗe da hayaki, ya nuna cewa za a yi wata yaya, za a yi wata rigima cikin gidan. In ko mace ce ta ga kilan ɗakinta ya kama da wuta ko gidanta ya kama da wuta, to ana jin tsoron mijinta kada ya sake ta.
Na'am. Tau, ga wani zuzurutun saƙo da an ka turo. Ta dai fara da jiya, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Sunana wance wance, ina da aure da abokiyar zama, muna da yara. Don Allah malam, tambaya ta shine mafarki ni yi wani ƙatutun gida, ba zan iya misalta girman gidan ba, aka ce nawa ne, amma lokacin shiga bai yi ba. Bayan wani lokaci muka koma sabon gida babba, sabida muna cikin Matsuwa. Bayan mun dawo gidan, ni ƙara mafarkin ƙaton gida, kuma aka ce lokacin shiga bai yi ba. Kuma duk lokacin da nake mafalkin yana da kusanci da lokacin da nake mafalkin, kamar an tashi duniya, kowa na ta kansa, gari ya yi tsit, ba gida ba, ba gida ba icce, sai fili fat. Shi ma sau biyu na yi. Don Allah meye ma'anar mafalkina? Allah ya ƙara ilimi.
To mafalkin gida da ta yi, kamar an gwada mata wani gida an ce kamar nasu ne taka magana ko?
Na'am.
To ana yin haka nan ga mafalki idan abu zai faruwa ga mutum, zai yi mafalkin shi kuma ya gane shi haka nan wanda ya yi.
Haka.
Kamar wanda su malaman fassara mafalki sun dogara ga cewa ana iya ganin abu cikin kwana kuma ya tabbatu haka nan wanda aka gane, sai dai ya zo da sauyi amma ba bisa ga haƙiƙa abin ba kai tsaye.
Na'am.
Saboda wancan mafalki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kafin ya yi hijira zuwa Madina. Ya mafalki ya hijira ya tafi wani gari, wanda garin nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsammanin Yamama ce.
Na'am. Na'am.
Sai an ka zo ba Yamama ba ce amma Madina ce, amma dai abin nan ya tabbatu cewa ya yi hijira ya zo, abin da ya gani cikin mafalkin kuma ya gane shi cikin Madina.
Na'am.
To shine sai suka ce e ta yiwu a yi mafalkin abu kafin faruwar shi kuma ya taho haka nan, wani lokaci ya taho da canji, wani lokaci kuma ya taho kamar wanda aka gane shi.
Haka.
Sai dai wannan mafalkin da ta yi na cewa ta yi mafalkin kamar tashin alkiyama, to nan ne ya sa ina ɗan kokwanto in dai ba ta da matsala ta rashin lahiya ta iska, to shi ko ya nuna in an zalunce ta to Allah zai kwatan mata haƙƙinta, ko kuma in tana cikin wata damuwa, damuwar za ta kuranye, domin shi mafalkin alkiyama wajen malaman fassara mafalki sun ce yana da kyau sosai musamman ga wanda an ka zalunta.
Na'am. 07063606692 ita ce za a turo saƙo, ba kira ba, da fatar masu saurare za a kula. Mai wannan saƙon yake ce, assalam, da fatar malam yana lafiya. Ni ma'aikaci ne bai da aure. Na yi mafalkin da ni da babana yana yankan rago. Yana yankan rago, sai ni kuma na riƙa mai kan ragon. Don Allah malami ne fassarar wannan mafalkin nawa?
To, mi an matsalar baban shi ko shi mi su a cikinsu akwai wanda a cikin wani abu wanda ka damun shi, kilan ko kotu ko an tsare wani ko wani abu makamanci ne.
To bai dai rubutu ba.
Su malaman fassara mafalki sun ce yanka rago a wani lokaci in kaga ka dahe rago wani ya yanka, sun ce wa zabhu zulmu zabihin liman zabah. Idan kaga ka yanka, to in rago ne an ka yanka yana nuna wani lokaci kamar wani ne za a yi ma wasu wata cuta ta kuɗi. Amma shi kuma in ka ga an yanke rago shi kuma misali ga layya, to yana nuna cewa wanda an tsare za a sake shi.
Haka.
Idan mutum na tsare. To don haka in mahaifi ne ko shi akwai wani abu, sai ya yi mana ƙarin bayani.
To madalla. Wannan take cewa, malam dan Allah ina da damuwa, shine ne mafalkin ina karanta suratul Duha aya ta 3 da ta 5. Da Allah malam menene fassarar mafalki na?
To ita kan damuwar ta Allah ya yarda Allah zai kuranye mata.
Na'am.
Domin ita wannan surar tana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ana nuna mishi duka al'amuran da ake magana kansu da Qurayshawa suke, to ba haka nan lamarin yake ba. Don haka yana nuna kuranyewar damuwa ce gare ta.
To Allah shi kurin ya muna dukkanin damuwanmu. Wannan yake ce, assalamu alaikum malam, ina yawan mafalkin na kama kifi da yawa kuma ina cin nama soyayye, ni budurwa ce.
Kamun kifi da yawa ya nuna samun kuɗi ne. Sannan cin na kifi soyayye in ɗaliba ce ya nuna tafiya ce wajen biɗar ilimi. In ko ba ɗaliba ce ba shi ma yana tabbatar da wasu kuɗi ne za ta samu.
Na'am. Wannan yake cewa ko take cewa, assalam, Allah gafarta malam, ni ce ina yawan mafalkin na haukace kuma wani mahaukaci na bi na. Malam menene mafalki na ke nufi?
To ita kan akwai alama tana da rashin lahiya iska.
Wannan yake cewa, "Asalam malam, ni matar aure ce, na yi mafalkin ina cin nama soyayye."
Shi ma samun kuɗi ne.
Assalam, ni magidanci ne, na yi mafalkin ina tafiya sai na gani wata gona cike da kashin mutane. Don Allah ina neman bayani.
To, shi kan ba irin wanda aka fassara na ba ne.
To, da fata zai ga malam.
Sai ya kira ni in mun kare program.
Na'am. Wanda yake cewa, "Assalamu alaikum malam, ni matar aure ce, na yi mafalkin ina cin kifi soyayye, sannan ina yawan mafalkin ina cin ayaba. Don Allah malam, fasara nan menene fasara wannan mafalkin?"
Wannan tana cin kifi soyayye, to ita ɗaliba ce ko ba ɗaliba ba ce? Kamar na wancan ne.
Duk ba ta
Kuma duk irin nau'in ayaba ko gwaiba ko lemu ko mangwaro, cin su yana nuna cewa wani lokaci samun kuɗi ne za a yi, sai ko in akwai wata rashin lahiya. To, in akwai wata rashin lahiyar, ta nan ne za a iya mayyaze. Domin ayaba akwai wasu rashin lahiyoyin da take magani, kamar wadda su malaman fassara mafarki suka ce 'ya'yan itace bisa ga jumla yana nuna samun kuɗi, amma wani lokaci nadiran idan an ka ci su ga mara lahiya sai a diba mi a aikin su.
Na'am.
Su ne sai a ce jin dama zai.
Saƙonmu na ƙarshe yake cewa, "Ina yawaita mafalkin ina saduwa da yayana, ni budurwa ce."
To, ita ma an bata da matsalar komi, ya nuna za ta yi aikin hajji ko umra.
Na'am. To, ina ga duba da yanayin lokaci ma saurari, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na fassarar mafarki a musulunci. Da fatar za ku ci gaba da turo saƙonninku kuma malam zai karanta da iyawar Allah. Yanzu kama a madadin malamin da muka kasance tare da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Gobirawa, Allah shi ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Da kuma wanda yake ƙoƙarin taimakawa da bayar da gudunmawa domin ganin cewa wannan shirin ya zo muku. Da ma hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Sunana Bashar Muhammad Dange da na ja akalar gabatar da shirin nake cewa ma saurari, daga yanzu kowane lokaci za ku kasance da shirin Muleka Afirka.